Salamu alaikum. To, yau za mu nuna wa mutane yadda ake dawo da password na Pi. Duk wanda yake mining na Pi kuma ya zo ya manta password nashi, to ga hanyar da zai bi ya dawo da password nashi. Da farko dai mutum zai shiga cikin app nashi na Pi. So in ka shiga app naka na Pi, za ka gani heka wato ainihin login by phone number. So sai ka yi login by phone number, in kuma by Facebook ne ma sai ka yi login by Facebook. To bari mu za mu yi da phone number. So mun shiga wurin phone number, ga wurin sama nan wurin state, yana mana maganar mu je mu zaɓi ƙasar da muke. To bari mu je mu zaɓi ƙasar mu gida Najeriya. So sai mu je sai mu sa Najeriya. So in muka sa gida Najeriya, ba lalle dole sai Najeriya ba, duk ƙasar da mutum yake nan zai zaɓa ya saka. So in ka zo ƙasar nan kuma sai ka saka number wayanka wadda ka buɗe Pi ɗin da shi. So bari mu saka number wayan wanda muka buɗe Pi ɗin da shi, shine 07. In ka tashi ma ba sai ka fara da 0 na farko ba. Mutum zai iya farawa da number shi ko 8 ne ko 9 ne ko 7 ne, mutum zai iya farawa da shi, ba lallai dole sai ya fara da 0 ɗin ba tunda akwai number ƙasa. So in ka sa number ka sai ka zo ka danna wannan wurin go ɗin. So mutum ya danna wannan wurin go ɗin sai ya jira. So in ya jira lokacin za su tambaye shi wato ainihin abin da zai zo ya saka, wato password nashi. To a wurin password ɗin a ƙasa kaɗan sai mutum ya danna forgetting password. So gashi nan ya buɗe mana yana tambayan mu sa password. To tunda mun manta sai mu danna wurin password forgotten ɗin nan, gashi nan a ƙasa. To sai mu danna wurin. So mun danna wurin za su wato bayan recovery account, gashi nan recover account, sai mu danna wurin recover account ɗin nan. So daga wurin za su tambaye mu ƙara sa ƙasar da muke, sai mu nemi ƙasar da muke gida Najeriya sai mu rubuta. In ma mutum ba zai iya rubuta ba, zai iya in ya danna wurin ya yi searching ɗin ƙasar nashi a wurin, ba lallai dole sai ya rubuta ba. In kuma mutum zai iya sai ya wato ainihin rubuta sunan ƙasar gida Najeriya. In ka fara rubuta ma zai kawo maka shi. So in ka rubuta sai ka zo sai ka wato ainihin rubuta number wayanka wadda ka buɗe Pi da shi. Shi mutum zai saka, ba wani sabon number ba. So in mutum ya rubuta number wayan shi, sai ya zo a ƙasa akwai inda ake rubuta send, sai ka danna send ɗin. To amma yanzu bari mu saka number mu, shine 070 3603. So mun yi mistake ne ma, bari dai za mu gyara shi. Wannan wurin ya kamata mu danna 0 ne ma, sai muka zo muka danna 3 a wurin. So bari mu gyara wurin kenan. So in mutum ya tabbatar da ya saka number shi daidai, bayan mutum ya saka number shi daidai, sai ya zo sai ya danna wannan wato ainihin wurin send ɗin. In ka danna wurin submit ɗin nan gashi nan, so zai ɗauke ka zai kai ka wurin da zaka tura wani saƙo. So za mu nuna mutane yadda saƙon yake. So a wannan wuri a ɗan saman nan kun ga wurin US, USA. So sai ka danna wurin zai buɗe maka, sai ka tura wa ƙasan Israel, saboda Israel yanzu su ne suke karɓan wannan abun. Ƙasan Israel mutum zai turawa aham sai ya mai da shi Israel. Sai ka danna wurin wannan open message ɗin. To mutum ya danna wurin open message, gashi nan suna maka maganan cewa za su baka number sirri guda shida wadda za ka tura. Sai ka zo ƙasan nan sai ka danna wurin open message again kuma. So a nan wurin in wato ainihin ka zo ka zai nuna maka cewa zai ɗauke kai ka wurin kan message naka. So mutum a nan wurin sai ya danna kan message nashi. Wasu suna amfani da Truecaller, wasu kuma suna amfani da message na kan wayansu. To duk wanda dai mutum ya saka, sai ya saka sai ya danna kan wuri ɗin. So mutum ya wato ainihin danna kan wurin zai ɗauke shi ya kai shi cikin message na kan wayansa. So ya kai shi message na kan wayansa, a nan wurin gashi nan sun bamu wato ainihin number sirri ga suna a ƙasa. Wato ainihin number sirrin sun ba mu shine ga 3 nan, ga 7, ga 3, ga 1, ga 0, ga kuma 7. Ga kuma number da za mu tura wa nan a saman nan wanda ya fara da +97 ɗin nan. So mutum shi ma kan wayansa za su bashi ya nuna. Sai kuma mutum abin da ya kamata mutum ya yi shine ya tabbatar da yana da ₦100 a wayarsa. Na manta ban faɗa mutane ba. Ka saka ₦100, kuɗin da suke ɗauka baya wuce ₦50, ₦60. To amma dai mutum ya sa 100 ɗin ya ajiye, ba za su ɗau duka ɗarin ba, amma ka sa 100 a ciki ka ajiye. In mutum ya zo ya gama wato ainihin turowa nan suka bashi number, sai ya wato ainihin ya danna send a wurin message nashi ya tura musu saƙo. So yanzu sai mu danna send namu. Mun danna send namu, mun tabbatar da saƙo ya tafi. So lokacin da mutum ya tabbatar da saƙo ya tafi, in har a wayan shi sun nuna masa cewa saƙo ya tafi, ko sun ja masa kuɗi ne, ta nan ne yake gane cewa saƙo ya tafi, ko kuma suna nuna masa delivery report. To abin da mutum zai yi shine a wayansa sai ya duba ina ne inda back yake akan wayansa. Ba wai mutum ya fita gaba ɗaya ba, a'a, ya danna back.
Mutane sun san me ake nufi da back na kan waya, wadda zai mai da kai wato ainihin previous page da ka fita, pejin da ka baro na baya. To mutum sai ya danna back. To mutum ya danna back, wato ainihin zai ɗauke shi sai ya kai shi wani wuri da zai rubuta masa cewa "Awaiting verification". So in ya je wannan wurin, mutum zai tsaya a wurin zuwa lokacin da za su wato ainihin verification, su samu alert ya je musu na cewa lalle ka turo saƙo a wato ainihin ta neman cewa za ka canja password naka. So ga yanayin abin da zai rubuta maka cewa "Waiting for verification result". To sai mutum ya tsaya a wannan wurin, kada ya tafi ko ina, kuma ya tabbatar da yana da wato ainihin network mai ƙarfi, saboda abun yana buƙatar network gaskiya. So in mutum ya tsaya wurin, so daga nan wurin za su wato ainihin baka dama bayan abun ya gama yi, sun yi wannan wato ainihin sun gama saƙo ɗin, za su ba mutum daman da zai canja wani password tunda ya manta wancan. So in ya zo wurin canjawan, sai ya rubuta wadda ba zai manta ba. In ma mutum zai manta, sai ya wato ainihin rubuta a takarda, sai ya ajiye saboda maganin gaba kar a zo a manta. So yadda dai ake yin forgetting password na shi Pi kenan, wurin ganin mutum ya dawo da account nashi. So in mutum sabon zuwa ne wannan channel namu na Web3 Era, da Allah ya danna subscribe, ya mana liking, sannan kuma ya mana sharing.